Ramadana a harka ita ijtima'iyya, bayan kasancewa su bauta ga Allah, to yana koya mutum tausayi. In kai kana da halin da zaka ci, Allah ya dakatar da kai ga barin ci da sha da iyalinka, to wani fa yana da bai da halin ma da zai ci ko ba azumi yake ba. Wanda zai saka koyi tausayi idan wani ba shi da shi, ko ka ji wani yana jin yunwa, ko yana jin kishirwa, ko yana cikin fatara, ko yana cikin tsiya, ko yana cikin talauci, ko yana halin rashi, ko halin wahala ko kunci, zaka koyi tausayin da zaka tausaya masa. Man la yarham la yurham, wanda baya tausayi ba za a tausaya masa ba. Kuma yake cewa wani musulunci yafi? Yace an tut'ima ta'ama wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Me musulunci ya ce? Abu biyu ne: ka ciyar da abinci kuma kai sallama wa mutum, ko ka san shi ko baka san shi ba, inda ka ga alamar musulunci tare da shi, kai masa sallama. Saboda haka waɗannan halayya ce da ɗabi'a mai kyau da musulunci ya koya mana. Sannan zai mu koyi taƙawa, wanda na yi bayani a baya cewa taƙawa kuma za ta kai mutum zuwa ga samun nagarta, nagarta kuma za ta kai mutum zuwa ga aljanna. Sannan za a koyi haƙuri. Haƙurin nan dama yana da babuka guda uku. Akwai haƙuri wajen bin Allah, wato sai an yi haƙuri za a bi dokokin Allah. Yi sai ka yi haƙuri, bari sai ka yi haƙuri. Sai ka yi haƙuri za ka iya tabbatar da umarnin Allah na ayi. Sai ka yi haƙuri za ka iya tabbatar da umarnin Allah na a bari. Sai ka yi haƙuri za ka iya jurewa ƙaddara mai raɗaɗi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mumin yana da ban mamaki. Mumini yana da ban mamaki. Ban mamaki na mumini shine wato in ya samu sai ya ce daga Allah ne yayi godiya, in ya rasa ya ce daga Allah ne yayi haƙuri. Ba za ka taɓa samun wanda zai samu ya gode wa Allah, ya rasa ya gode wa Allah, ya yi haƙuri ba sai mumini. Amara ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair. Al'amarinsa duka akwai alheri a ciki. To wannan shi ma yana cikin darasin da aka koya. To mun gama da waɗannan ɓangarori guda bakwai da guda wato uku, an samu guda 10. Sai abubuwa 12. Su kuma waɗannan abubuwa 12 wato uzuri ne da aka ba waɗanda za su sha Ramadana saboda rashin lafiya ko saboda wata larura. Akwai wanda za su sha su rama, akwai wanda za su sha ba za su rama ba, akwai kuma waɗanda za su sha za su ciyar. Daga ciki akwai mata guda huɗu. Akwai macen da take jinin al'ada, wannan wajibi ta sauke azumi. In ma tana tsaka azumin jinin al'ada ya zo, za ta dakatar da azumi, bayan sallah sai ta ƙirga kwanakin da ta yi su tana al'ada ta rama su. Ba a haɗa azumi ana al'ada. Sannan na biyu, haihuwa. Idan mutum mace tana jinin haihuwa yana zuba da rana, to ba za ta ɗau azumi ba. Ko da tana azumin jinin haihuwa ya zo, sai ta dakata. Kwanakin da ta sha saboda jinin haihuwan nan, bayan Ramadana sai ta rama su. Na uku, mai ciki wanda cikin yayi nauyi, in ta yi azumi ta sha wahala, ɗan cikin ya sha wahala. Saboda tausayin musulunci ya tausaya wa uwar, ya tausaya wa jaririn cewa ta sauke azumi in akwai wahala. Amma za ta iya azuminta ba wahala, ta ci gaba da azuminta da ciki. Ana yin azumi tare da ciki, ana kuma ajiyewa a lokacin ciki. To in mace ta ga cewa za ta sha wahala, shari'a ta ba ta dama ta ajiye, in ya so bayan Ramadana sai ta rama ko ta ciyar. Haka nan kuma mai shayarwa, ita ma likita ya tabbatar mata in kina azumi ba za ki iya samun ruwan madaran mama da za ki ba ɗanki ba, kuma ta gwada ta ga haka ne. To saboda wannan larura ta cewa ɗanta yana wahala ko ita tana wahala idan tana azumi tana shayarwa, to ita ma wannan an ba ta dama ta aje azumin, in ya so bayan Ramadana sai ta ciyar ko ta rama. Kun ga an samu guda huɗu kenan. Mai jinin al'ada za ta aje azumi wajibi, mai jinin biki za ta aje azumi wajibi, daga baya su rama. Mai shayarwa da mai ciki sai inda sharaɗin ba za su iya yin azumin ba, suna tausayin kansu ko suna tausayin ɗan cikinsu zai sha wahala, to wannan dalilai sai sa su sha azumi. Fatawarsu shine ko su rama ko su ciyar. Wannan shine kuɗi kenan. Sai mahaukaci da yaro. Mahaukaci shine wanda ya haukace. Mutumin da ya haukace ba shi da hankali, babu alƙalami akan mahaukaci. An ɗauki alƙalami akan mahaukaci har sai ya warke. An ɗauki alƙalami akan yaro har sai ya balaga. An ɗauki alƙalami akan mai bacci har sai ya farka. To da haka wanda yake ba shi da hankali babu azumi a kansa. In ya warke kuma ba za a ce ya rama azumin da ya sha a lokacin da yake mahaukaci ba. Haka nan yaro babu azumi a kansa, amma in ya kai shekara 7 zuwa 10 za a iya fara koya masa yin azumi, ko da ɗaya biyu ne ya dinga yi, ana kuma yi masa kyauta. Kamar yadda matan sahabbai suka ce, muna koyawa 'ya'yanmu azumi, in za su yi kuka sai mu kawo 'ya tsana mu ba su su dinga wasa da ita har wato shan ruwa, lokacin shan ruwa yayi. To kun ga an samu shida kenan. Sai kuma matafiyi da mara lafiya, su ne na bakwai da na takwas. Matafiyi a halin tafiya kana da dama guda uku. Dama ta farko, ka ɗau azuminka a lokacin da kake halin tafiya. Dama ta biyu, ka aje azumin. To wannan ya dangana ga irin tafiyar. Idan tafiya mai wahala ce, to ka aje azumi. In tafiya mai sauƙi ce, to ka samu ko ka sha azumi ko ka ajiye. Sannan za ka iya ɗaukan azumi in ka sha wahala a tafiya ka sauke shi.
Saboda shari'a ta ba da dama, wa man kana minkum maridan aw ala safarin. Haka nan rashin lafiya kala uku ne: akwai mai tsanani wanda zai hana ka yin azumi, akwai kuma wanda ya yi tsanani amma baya hana azumi, akwai kuma wanda ya fara yin tsanani, in an yi azumi tsananinsa zai ƙaru. To waɗannan duka sai ka aje azumi saboda su, in ya so sai ka rama daga bayan sallah. An samu bakwai, takwas. Sai tara da 10 shine mai larurar kishirwa da mai larurar yunwa. Wannan shi baya daɗewa bai sha ruwa ba, wannan baya daɗewa bai ci abinci ba. Sun je likita ya tabbatar musu in baka sha ruwa ba zuwa awa kaza zaka iya halaka ko ka nakasa. Kai ko in baka ci kaza ba ko baka sha magani ba zuwa awa kaza zaka larura za ta same ka ko ka nakasa ko ka mutu ma. Waɗannan dalilai, tunda ba a zo don a kashe mutane ba, an zo ne don a raya su da ibada. To saboda haka sai a sauke azumin. In an warke daga wannan larura sai a rama. In larura ba mai warkewa ba ce, to sai a ciyar da miskinai a bakacin azumin da mai larurar yunwa zaunanniya da mai larurar kishirwa zaunanniya suka sha azumi, sai su ciyar. Wanda kuma nasu mai warkewa ne, in sun warke sai su rama. Mun samo 10 kenan. Sai kuma tsoho da tsohuwa, su ne masu larurar shekaru, da kuma wanda yake mai farfadiya, wanda farfadiya ta hana shi yin azumi, in ya ɗauko azumi zai faɗi ya suma, sai ya farfaɗo sai ya ci abincinsa. Wasu malamai sun ce ya rama, wasu sun ce ba su ya rama ba, shine mazhabu Abdullahi dan Umar. Shi kuma tsoho da tsohuwa wanda tsufa ya hana su yin azumi, su ma sai su dinga ciyarwa a bakacin wannan azumi da suka kasa saboda tsufa. Da haka mun samu yanzu 22, can kuma mun samu 10, an samu 30 kenan da biyu, saura takwas. Takwas ɗin kuma su ne sharuɗan ingancin azumi. Abubuwan da suke lalata azumi guda takwas. Na farko shine mutum ya ƙi ɗauko niyya. Babu azumi sai da niyya. Wala abin nan menene, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Al'umuru bi maqasidiha. Idan baka yi ɗauko niyya ba, to baka da azumi. Dole sai ka yi niyya. Niyyan nan kuma ta zama da kafin alfijir ya keto ake so a yi niyya. Kuma niyyan nan ba da baki ake ba, a zuciya ake ƙullata. Alqasdu, an-niyyatu huwa alqasdu fil qalbi. Ka nufi ibada a ranka, ba sai ka ce Allahumma inni nawaitu an asuma Ramadana 29 yawman aw 30 yawman iqtida'an bi Imam Malik ala mazhabihi ko makamantan haka ba. Duk baka da buƙatar waɗannan. Kawai kai niyya a ranka za ka yi azumi, Allah ya san niyyarka, ya san abin da ka niyyata a ranka, ka ci gaba da azuminka, kana ɗaukan azumi tunda ka riga ka ƙudire a ranka cewa ka yi niyyar yin azumi. To haka nan wanda ya ɗauko azumin da niyya kuma da rana ta sai ce ya fasa. In ka fasa azumi, to azumin ya lalace, tunda dama ibada ce kai ƙudirin za ka yi, sai ka ce ka fasa, to fasawa ka ta rushe azumin, tunda ka fasa azumin da ka ɗauko, ko baka ci komai ba kai niyyar ka fasa, shikenan azumi ya ruguje. Sannan na uku, mutum ya yarda wa iyazu billahi, ya faɗi wata kalma ta zagin Allah ko manzansa ko Qur'ani ko musulunci, a tabbatar da hukuncin ridda a kansa, to wannan ainihin wato azuminsa ya lalace, domin ridda tana ɓata azumi. Na huɗu, mutum ya ci abinci da gangan. Abin da ya sa muka ce cin abinci da gangan, akwai ci da mantuwa, akwai ci da kuskure, akwai ci da jahilci, akwai wani ya tilasta ka ka ci. Waɗannan hukuncinsu daban yake. Amma ci da gangan, wannan an yi ittifaqi azumi ya kare. Sannan na shida shine shan ruwa da gangan. Mutumin da ya sha ruwa da gangan. Me ma'anan shan ruwa da gangan? Ka ɗauki ruwa, ka san azumi kake, ka san shi ruwa ne, kuma ka san yana karya azumi, kuma ka kai bakinka, kuma ka kurɓa da gangan. To wannan ainihin shine azumi ya karye da ganganci. Amma mutum ya sha ruwa da mantuwa, ko ya sha da kuskure, ko ya sha da jahilci, bai san hukuncin ba, ko kuma wani ne ya masa tilas, ya tilasta shi sai ya sha ruwan baka ba zai halaka shi, wannan hukuncin su shi ma ya fita daban. Sannan sai saduwa da iyali shi ma da gangan. In a farkon Ramadana ne, mutum ya manta yana da Ramadana ya kama, ko kuma ya ɗauka rana ta faɗi ashe bata faɗi ba, ko ya ɗauka alfijir bai keto ba sai alfijir ya keto, wannan hukuncin kuskure ne, ƙwaya ɗaya zai rama. Amma wanda ya sadu da matarsa da gangan ya karya azumi, sai ya yi guda 60, kafara kuma ya ɗaya na ramuwa. Akwai ciyarwa, akwai ‘yanta baiwa da makamantansu. To sai kuma abin da ya shafi jinin al'ada. Macen da jinin al'ada ya zo mata ana Ramadana, azumi ya kare, da haka ba a yi Ramadana da jinin al'ada. Haka jinin biki ba a yin sa abin nan. Haka nan rashin lafiya mai tsanani wanda zai hana azumi ba a yi. Haka matafiyin da ya ɗau azumi zai sha wahala, laysa minal birri asiyam fi safari, shi ma ba zai ba. Haka ƙaƙaro amai da gangan. Waɗannan duka abubuwan da muka lissafa guda takwas duka suna wato ainihin ɓata azumi. To abubuwan da ko ba sa ɓata azumi suna nan barjak da yawa. Suna nan barjak da yawa, da ladubban azumin da kuma abubuwan da suke cikin alkhairai na azumi. Insha Allahu a shirinmu na gaba za mu duba wannan ɓangare. Za mu buɗe layi domin masu sauraron mu su ji cewa mun tattauna abubuwa guda 30, kuma mun kawo guda 30 ɗin. Kuma insha Allahu in akwai wanda yake da Ƙarin bayani ko yake neman shawara ko kuma zai ƙara fito da wasu abubuwa, mun buɗe layi. Kada a manta cewa saura kwanaki kaɗan suka rage mana mu shiga watan Ramadana, shi yasa wannan shirinmu na yau ya mai da hankali akan azumin watan Ramadana, kuma muka yi magana akan wasu abubuwa guda 30, guda bakwai daga ciki abubuwan da mutum zai mai da hankali a cikin watan Ramadana wajen yin su, guda uku daga ciki sakamakon da zai samu na haƙuri da taƙawa da kuma tausayi. Sannan kuma muka faɗi abubuwa guda 12 da suke tasowa mutum yana azumi, waɗanda kuma aka ɗauke su a matsayin larura da za ta sa mutum ya sa azumi, wani zai rama, wani ba zai rama ba, wani kuma zai yi ciyarwa. To mun ji waɗannan abubuwa guda 12. Sannan mun ji abubuwa guda takwas da suke ɓata azumi, an haɗa su mun faɗi abubuwa kenan 30 akan watan azumi. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni, malam?
Lafiya lau, da wa muke magana?
Kana magana daga Musa Muhammad daga GSU Gombe.
Musa Muhammad.
Eh.
To Musa Muhammad daga ina?
Daga Gombe.
Wadda daga Gombe?
Eh.
To muna jin ka, Musa Muhammad.
Malam, ko na gwada mai fata alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya lafiya.
Amin, amin. Amma a cikin abubuwa da muka tattauna guda 30, wanne za ka wanne ne ka fi fahimta?
Na fi fahimtar inda mutum saurayi ya kamata idan ya so ciyarwa da abubuwan da mutum yake gani azumi da kuma wanda ba za su iya yin azumi ba haka in tsofi da sauransu.
Eh, to yanzu kai misali a cikin abubuwan nan guda bakwai, wanne ne kake jin kai za ka yi? Kana da kuɗin da za ka yi ciyarwa ko karatun Ƙur'ani za ka yi ta yi ko itikafi za ka shiga?
Ni ban da kuɗin na iya ciyarwa ka, amma dai in sha Allah malam, mutum da daidai kuɗin ke samun kuɗin namu zuwa zuwa ne.
Ba za ka iya ci da miskinai da azumi ba, ka dinga sa ana yin kunu kullum ana kawo samari suna sha?
Malam, wanda wannan kuɗin ga zai, amma dai sai da ciwo ta na muke siya a masallaci muke kaiwa kan na leda ɗaya haka masu
Dabino ko kuna kai dabino?
Eh.
Ka san a Malam Musa Muhammad, in kana ba da kyauta kuma arziki Allah ƙara maka yake yi kai ma.
Eh, haka ne malam.
Eh, to Allah ya hore, Allah sa mun gode.
Amin, amin, Allah saka da alheri.
To na gode, na gode, amin. To mun saurari Musa Muhammad daga Gombe wanda mun yi bayani akan abubuwa guda 30 a watan Ramadana, wanda kuma mun ji bayaninsa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. An karfa kallahu.
Da wa muke tare?
Kana magana da Mubarak ne daga Kamanta.
Mubarak.
Eh, daga garin Kamanta.
Kafancan.
Eh, a karama kallahu.
To Malam Mubarak, kana jin mu ko?
Eh, ina tare da ku a karama kallahu.
To a cikin abubuwan nan 30 da muka faɗa, za ka iya maimaita mana biyar?
A karama kallahu, ni dai na hau lafin yana ƙarshe ne, to na tambaya ne, ina da tambaya ne nake da shi.
Haba a To bismillah, yi tambayar ka to.
Tambayan da nake da shi, kamar direban trailer haka, shi zai iya aje azumin sa ya siyar ko ya abin?
Kullum yana kan tirela yana yawo?
Eh, kullum yana kan hanya yana aiki.
Eh, in ranar da ya ji azumin zai masa wahala sai ya ajiye, ranar kuma da ba zai masa wahala ba sai ya ɗauka, tunda na ga suna samun station da suke tsaya su huta har su yi bacci ma.
To sai wannan haka yake, Allah saka da alkhairi.
Eh, to yayi kyau, insha Allah. To Malam Mubarak daga Kafanchan Kaduna ya tambaya akan masu tirela kullum suna kan, to kaga wannan ya tara azumi da yawa bai sanin sanda zai rama ba. Amma sanda yake ji zai masa sauƙi sai ya ɗauka, kamar yadda sahabbai suka ce muna tafiya wasu suna azumi wasu ba sa azumi. Masu yin azumin ba su zargi marasa yi ba, marasa ba su zargi masu yi ba, sai an zo aiki ake gane bambanci. Salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke?
Kuna magana da Ashraf ne daga Niger State.
Ok, Ashraf.
Eh.
Muna jin ka, Ashraf.
Malam, tambaya ne nake da ita.
Allah ya sa mun sani, Ashraf.
Malam, na ce bayani ne kan zakka haka, mutum ne ya yi noma.
Eh.
To wasu sukan ce duk kuɗin da ya kashe zai hitar da
Abin gan kuɗin da ya kashe, abin gan da ya rabe ya rage sai ya hitar da zakka da shi. Wasu kuma sun ce a gaba ɗaya sai ya hitar da zakka sannan ya cire kuɗin da ya kashe abin gan.
Magana da tafi rinjaye, gaba ɗaya zai fitar da zakka. Wani raba sai an cire kuɗin da aka kashe, sai an yi kaza an yi kaza, waɗannan babu shi a cikin littattafan magabata.
Okay.
Ijtihadi ne na wasu malamai, Allah saka musu da alheri, suna ga kamar ka cire waɗannan kuɗin, amma dai ai abin da Allah ya baka, har kuɗin ma ai Allah ne ya baka.
Eh.
Da kuɗin da noman da ka saka, da kuɗin da ka kashe na siyan iri, na gyaran gona, na ma'aikata da ka biya, na kaza na kaza, duka waɗannan ka sa su a ciki, duka fitar da zakka. Ba wani abu ba ne mai wahala ai, abin da zaka bayar 1 bisa 10 ko 1 bisa 20, shi kansa zai ƙara albarkacin ibadan naka.
Okay, to masha Allah, masha Allah, na gode malam.
To yayi kyau. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Da Usman Ibrahim.
Ibrahim daga ina?
Daga nan Kano.
To Ibrahim, muna jin ka, me ya faru?
Na ce malam, ina tambaya ne akan game da mahaifiyata. To akan sallah ne, ba ta da lafiya, sai aka samu matsala tun ta yi sati ɗaya a asibiti, to duk sallolin nan ba da samu ta yi ba.
Tana cikin hankalinta?
Na'am?
Tana cikin hayyacinta da hankalinta?
A'a, tana asibiti ne a kwance.
Eh, tana asibiti a kwance, ai ka sa akwai wanda yake kwance, in an masa magana sannu yana amsawa, yana gane mai zuwa, yana gane mai tafiya.
Gaskiya ba ta iya tashi. Gaskiya dan lokacin ma kanta ya karye, har ga Allah.
Ba ta san mai zuwa ba, ta san waye a kanta ba.
Sai da ta yi sati ɗaya daga ranar satin wannan Juma'a sai Allah ya.
Kana ji, kwanakin da ta yi tana cikin kwama ba ta san mai zuwa kanta ba, wannan kwanakin ba za ta rama sallah a cikinsu ba. Amma idan ta farfaɗo, in an mace mata sannu tana amsawa, hajiya tana amsawa, ta gane wane ne ya zo, ta gane wane ya tafi, to sai ta sallah daga kwancen kawai, a ce mata lokacin sallah ya ta niyya a ranta kawai ta ce ta yi sallah.
Eh. Eh.
Shine sallar mara lafiya. Alo? Alo?
Alo.
Alaikum salam, wane ne daga ina?
Sunana Marwana daga Lagos.
Ok, Marwan, kana lafiya?
Lafiya Shek.
To muna jin ka Marwan.
Ya Shek, na ce tsohon da ya yi shekaru suka gire suka yi masa
Yawa.
yawa. Wani lokaci da lafiya, wani lokaci ba lafiya.
Gaskiya ne.
So wannan azumin ya zama dole ne ko kuma ciyarwa ko kuma ya za a yi?
Gwadawa zai yi, idan ya gwada ya ga zai iya sai ya azumin, in ya ga ba zai iya ba kwata-kwata to sai ya sauke azumi ya ci gaba da ciyarwa. In kuma ya ga zai iya a wasu ranaku ba zai iya a wasu ranaku ba, to ranar da yake jin lafiya da ƙarfi sai ya yi, ranar da yake jin ba lafiya ba ƙarfi sai ya ajiye. Kenan kaga tsoho yana da hali uku.
Allah ta kare.
Akwai tsohon da tsufa baya hana shi azumi, ya ma fi ka lafiya da ƙarfi.
Na'am. Na'am, na'am.
Gashi ya tsufa kuma yana azuminsa, har ma na azumin tsofaffi yake haɗawa da kai.
Na'am.
Akwai kuma wanda za ga tsufansa ya haɗu da rashin lafiya, kwata-kwata ba zai iya azumi ba, to wannan sai ya sauke a dinga ciyarwa. Akwai kuma wanda zaka ga yau da lafiya gobe ba lafiya, to sai ranar da yake da lafiya sai ya yi, ranar da ba shi da lafiya sai ya ajiye.
Na'am. Na'am, Shek.
Eh, to yayi kyau.
Jazakallahu khairan.
Alo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, na'am.
Ina son yi magana da malami.
To muna ji, wane ne?
Abubakar ne.
To Abubakar, muna jin ka.
Abubakar
Daga ina Abubakar?
Malam da fatan daga Jos.
Ok, to muna jin ka Abubakar.
Ok, to muna jin ka Abubakar.
Malam, ina ma fata alheri.
To na gode Abubakar. Na gode Abubakar. To Abubakar yana mana fata alheri. Sai wane ne? Salamu alaikum. Wa alaikum salam, wane ne?
Ana magana da Umar.
Umar daga ina?
Daga Kalaba.
Kalaba.
Eh.
To Umar, ina jin ka.
Daga Kalaba.
Ka ji abin da muke tattaunawa akai?
Eh.
To me ka fahimta daga abin da muke tattaunawa?
Wato tambaya na nan shine kamar mutumin da a watan azumin Ramadana
Mm. Mm.
bayan bai ɗauki azumi ba dai, kamar yana kan tafiya, to sai aka samu akasi ko hatsari ko wani abu dai.
Mm. Mm.
To sai irin ya ɗan samu rauni, ya yi dogon suma na ɗan kwanaki.
Eh.
Ya wannan azumin yake a kansa?
Wanda na ranar?
Eh, na iya kwanakin da zai yi.
In ya warke bayan Ramadana sai irama su.
Ok, za a lissafa kwanakin da yana dogon suman kenan sai rama.
Yawa, a'a, suma kace yayi fa, ba wai ya fita cikin hankalinsa ba. Suma ai rashin lafiya ne.
Eh.
Fita hankali daban, suma daban.
Ok.
Eh, shi mai suma zai rama kwanakin da ya a cikin suma. Amma shi wanda hankalinsa ya fita ya haukace, ka gane, to shine wanda ba zai rama ba.
Ok. Eh. To idan kuma aka samu aka ya zo da kakan kwana kuma fa?
Akara makalla, Allah ya kiyaye.
Ya nauyin azumin yake?
A shi ne ce Allah ya kiyaye.
To malam.
Eh, ba a fatan sharri, sai a bari sai ya faru, akara makalla. Ka ce bai da lafiya, an ce ga yadda za ka ce ya suma, an ce ga yadda za ka ce in ya mutu fa. Halo?
Assalamu alaikum.
Halo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Kana magana da Naziru Aliyu daga Sokoto.
Wane ne?
Naziru Aliyu daga Sokoto.
Ok, Naziru Aliyu.
Eh, wannan da ya tambayar da garin ita ce, yanzu kawai mutum cikin azumi
Eh.
ya wahala, ya sha wahala sosai.
Eh.
Yana ɗauke da azumi.
Eh.
Sai ya kare wannan azumi saboda ya wahala, ya ga kafin a yi kiran sallah zai na kasa.
Kafin a sha ruwa zai nakasa. Mm.
Kuma har ya zo bai ranka azumin nan ba, kuma azumi ya zo ina tun ruwa.
Mm.
To mallam, yanzu idan ya ranka shi, yaya azumin nashi yake?
Na farko dai ana bin sa bashin wannan azumin, ya kamata ya ƙoƙari ya biya kawai kafin Ramadana ya ƙure. In dai har yana jin ka, ka gaya masa yau saura kwana 10 Ramadana ya kama, ya ƙoƙari ya amfani da kwana ɗaya ya rama wannan azumin tunda lokaci bai ƙure ba.
Ok, to ya mallam, na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Eh, to mun gode. Amin amin. Halo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Ina wani mata Abubakar daga Qatar.
Lafiya lau. Waye? Oh, Abubakar daga Qatar ko?
Na ga yanzu na daga aiki shigowa na kenan sai na gani ana yawa program kuma ga na samu sai
Ok, kuma kai sa'a ka samu ko?
dai sa magana sa.
To ya iyali? Me bambancin awanninmu daga nan da Qatar?
Awa 2 ne. Qatar na gaba da Najeriya da awa 2.
Ok. Ok, yanzu kuna 7 kenan da minti 24.
Eh, 7 da minti 24. Na'am malam.
Eh, haka ne. To kana lafiya ko?
Na kuma lafiya lau malamin jami'a. Sai ku dai kun Musa albarka a program da ake.
To masha Allah. Yau mun tattauna akan abubuwa guda 30 ne na guzurin Ramadana. Mun yi bayani akan manyan ibadu da ake a Ramadana guda bakwai, da kuma manyan fa'idodi da ake samu guda uku, da kuma mutane 12 da aka yi musu uzuri su sha Ramadana, wasu su rama, wasu kuma su ciyar, wasu kuma ba za su rama ba za su ciyar ba.
Na'am. Na'am.
Sannan muka yi magana akan abubuwa guda takwas da suke ɓata azumi, 30 kenan su muka tattauna yau.
Na'am, masha Allah.
Eh.
Allah ya sanya albarka, Allah ya ba mu sa'a kuma ba mu tarbiyya.
In ka koma channel ɗinmu YouTube ko daga baya, yanzu da yake sun ce duk bayan kwana 30 za su dinga goge bidiyon da aka yi live, to za mu dinga mai da su kan YouTube.
Na'am. Na'am ma to masha Allah.
Eh, su Facebook sun ce duk bayan kwana 30 za su dinga goge abin nan, to za mu dinga mai da su kan YouTube, sai ya zama mai son ya gani ko da yaushe zai samu akan YouTube.
Alhamdulillah. Ni Okay, ya to masha Allah.
To muna godiya.
Allah ya taimaka.
To amin amin Abubakar, mun gode.
Allah ya bari.
Alo? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Da wa muke magana?
Hello?
Da wa muke magana?
Malam Hassan daga Abuja.
Malam Hassan, kana lafiya?
Lafiya kalau malam, ina gajiya.
Ya gida, ya iyali, ya Abujan?
Alhamdulillah, sai godiya malam.
To me tambayar ka Malam Hassan ko ƙarin bayani?
Malam, tambaya ce, mace ce tana da ciki ana binta azumi na shekaran da ta wuce ba ta biya ba.
Eh. Bata biya na shekarar da ta wuce ba.
Eh, ga wani kuma ya zo, to yanzu in ta tashi biya ciyarwa za ta yi ko kuma azumin za ta biya?
Shi azumin da shi cikin ne hana ta yin azumin ko kuwa wata larura ce daban?
A'a, cikin ya hana ta yin azumi.
Eh, to ai shine muka ce wacce ciki ya hana ta yin azumi, malamai sun mata fatoyi biyu masu ƙarfi, wasu sun ce ta rama azumin, wasu sun ce ta ciyar ba sai ta rama ba.
Kaga duk wanda ta ɗauka a ciki ta yi, shikenan, ya tsaya a bakacin azumin.
Na'am, ko ciyarwan ko ramawan kenan.
Ko Ko ciyawan ko ramawa.
To, Allah ya kyauta.
To amin. Alo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Da wa muke magana?
Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin amin. Da wa muke magana?
Ina magana da Harisu daga Funtuwa.
Harisu?
Harisu.
Hamisu?
Daga Funtuwa.
To Malam Hamisu, kana lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah, ya aiki ya jama'a?
A mun gode Allah, Malam Hamisu. Me tambayar ka ko ƙarin bayaninka?
Ni ina nan zaune a Lagos ne.
Ok, a Lagos kake zaune?
Eh.
To Malam Hamisu, me tambayar ka ko ƙarin bayani? To Malam Hamisu daga Lagos yake, amma mutumin Funtuwa ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina jin ka.
Ala an yin lafiya.
Lafiya ƙalau. Wane ne daga ina kuma?
Muhammad ne daga Jalingo.
Ok, da Muhammad daga Jalingo.
Eh.
Malam Muhammad, kana jin mu ko?
Ya haƙuri ya jama'a?
Alhamdulillah. Ka ji abubuwan da muka tattauna guda 30?
Yanzu na riske ku.
Ok, to muna magana akan azumi ne dai. Mun yi magana akan abubuwa ibadu guda bakwai da ake yi azumi, da falala da ake samu guda uku, da waɗanda aka ba su larura su sha azumi su 12, da abubuwa guda takwas da suke ɓata azumi.
Na'am.
To me tambayar ka ko ƙarin bayaninka?
Yawwa. Wato mace ne nake da ita.
Eh.
Wasa ya sa ta a gaba.
Eh.
Sai ta sai azumi shida.
Eh.
Kuma sai ta ƙoƙari ta biya huɗu.
Na'am.
Yin nan yanzu ulcer nan ya sa ta a gaba, ba halin ta awa 2 ba ci abinci ba.
Eh.
To yanzu shi ne take tambaya akan wannan lamari, yaya za ta yi, ga kuma Ramadan ya taho.
Shi za ta iya wannan Ramadan ɗin mai zuwa?
Yanzu shi ne take lissafi, tana ga wannan ma ba ta iya ta ƙara.
To kana ji, ai dama Allah ya ce wanda ba shi da lafiya ya sauke. Ita har yanzu mara lafiya ce, kakka matsa mata da yawa. Ku je asibiti ku nemi ƙwararrun likitoci su ba da shawara. In sun ce ba za ta iya azumi ba, ta ajiye ko shekara nawa ne. Azumi ai mai sauƙi ne.
To da kyau, to mun gode. Allah
Eh, sosai ko ƙwarai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wace ce daga ina?
Malam, ina gajiya?
Lafiya lau, kina lafiya? Daga ina?
Alhamdulillah, Lubabatu ne daga Kaduna.
To Lubabatu ne?
Eh.
To Lubabatu, kina lafiya?
Ina neman ƙarin bayani ne akan wanda ka ce ba za su rama azumi ba kuma ba za su ciyarwa.
Eh, saboda ai kin ga wancan yaro ne.
Akai saboda na zo a daidai gaban an kusa kammalawa.
Kina ji Malama Lubabatu, mun yi magana akan mutum 12 da aka ba su uzuri su sha azumi. Mun yi magana akan mace mai jinin al'ada in ta sha azumi za ta rama, mai jinin biki in ta sha azumi za ta rama, mai ciki saboda zai bata wahala in ta sha azumi za ta rama ko ta ciyar, mai shayarwa in zai bata wahala za ta rama ko ta ciyar.
Haka ne.
To sai muka ce da mahaukaci da yaro su ba za su rama azumi ba.
Eh.
Bayan yaro ya girma ba za a ce rama azumin da ya sha yana yaro ba, in mahaukaci ya warke ba za a ce rama azumin da ya sha yana hauka ba.
Na gane.
Kin gane? Da amma da matafiyi da mara lafiya mun ce su in suka sha azumi za su rama.
Na'am.
Sai mai ciwon kishirwa da mai ciwon yunwa, muka ce idan ciwon zaunanne ne ba a warkewa su dinga ciyarwa, in ana warkewa in suka warke sai su rama.
Ba a warkewa.
Sai tsoho kuma da mai ciwon farfaɗiya, muka ce tsufa shi dama ba a warkewa daga tsufa.
Na'am. Eh.
To muka ce tsoho kala uku ne: akwai tsoho mai lafiya, akwai tsoho mara lafiya, akwai tsoho da yau da lafiya gobe ba lafiya.
Gaskiya ne.
Tsohon da yake mai lafiya zai iya, wani tsohon da yake gadi ya fi mu kwari ma.
Haka ne.
Yau wato wannan kin ga yana yin azumin sa ba matsala. Tsufan kuma da ya haɗu da rashin lafiya wanda ba za a iya azumi ba sai a ciyar. In kuma tsoho yau da lafiya gobe ba lafiya, sai ya duba ranakun da zai iya yayi, wanda ba zai iya ba sai ya ciyar.
Sai a ciyar. Gaskiya ne. To malam, kamar yanzu akwai wani ɗan uwana da ya buge wata yarinya kwanaki za su je gidan rasuwa.
Eh, sosai. Eh.
To gashi kuma azumi ya karatu.
Na gane.
Shin sai ya bari an yi da Ramadan sai ya ɗora ko yaya zai yi?
Sai ya bari a ida Ramadan sai ya ɗora, tunda kin ga ai Ramadana daban na kafara daban.
Haka
Kuma ba za a aje Ramadana dan ana kafara ko kuma a ce za a yi na kafara a cikin Ramadana ba.
Haka ne.
Sai a bari sai Ramadana ya wuce, sai ya kintaci lokacin da zai iya yi, sai ya ɗauka yi.
Insha Allah.
To Allah ya sa alheri. To amin, gode Malam Albatu.
Kuma addu'a, muna nan muna fama da makaranta.
To Allah ya bada sa'a, ya bada ilimi mai amfani, Malam Albatu.
Amin ya azza wa jalla.
Amin. Amin. Amin.
Allah ya ƙara lafiya.
To masha Allah. To jama'a, dole nan za mu gintse tsarin shirin mu tsaya haka. Kuna ta shigowa, amma dai ku yi haƙuri saboda lokacin da muka ɗiba shirin ya yi. Mun samu kira da kuma wato ƙarin bayani daga mutane daban-daban har mutum 12 daga kuma yankuna daban-daban a Najeriya da kuma ma wajen Najeriya. Kun saurari Malam Musa Muhammad daga Gombe da kuma Malam Mubarak daga Kafancan Kaduna, sai Ashraf daga Niger, daga Niger State, sai Ibrahim daga nan Kano, sai Marwan daga Lagos, sai Abubakar daga Jos, sai Umar daga Kalaba ko Kalaba, sai Naziru Ali daga Sokoto, sai Abubakar daga ƙasar Qatar, sai Malam Hassan daga Abuja, sai Hamisu daga, ya ce mutumin Funtuwa ne amma yana zaune a Lagos, shi bai mu tattauna ba ta katse, sai Muhammad daga Jalingo, sai kuma Lubabatu ita ce ta ƙarshe daga Kaduna. To muna wa junanmu duka fatan alheri. Ka a manta cewa mun tattauna ne yau akan mas'aloli guda 30. Mas'ala guda bakwai so nake ku riƙe. Na farko ne magana kan azumi, lalle a tsaya a kula da azumi, sannan a kula da karatun Alƙur'ani, a kula da ciyarwa, a kula da addu'o'i, a kula da tsayuwar dare, a kula da karatun Alƙur'ani, kuma a shiga itikafi, inda dama ma a je a yi umara. Su ne abubuwa guda bakwai da na lissafa. Sannan na ce ana samun fa'idodi manya a Ramadana guda uku. Na farko ana koyan haƙuri, na biyu ana koyan taƙawa, na uku ana koyan tausayi. In an haɗa kun ga an samu abubuwa guda 10. Sannan na bayani akan mutum 12 da aka musu uzuri su sha Ramadana. Akwai mai ciki wanda za ta sha wahala ko ɗan cikinta zai sha wahala. Akwai mai shayarwa wacce za ta sha wahala ko ɗan cikinta ko wanda take sha zai sha wahala. Waɗannan su sauke azumi, an musu fatawa biyu, ko ciyarwa ko ramuwa, duk wanda ta ɗauka a ciki akwai hujja mai ƙarfi a kai. Sannan mai jinin al'ada za ta sha azumi, bayan Ramadana ta rama, ita ba magana cewa sai ta rama. Haka nan mai jinin biki ita ma za ta rama bayan Ramadana. Huɗu kenan mata. Sai mahaukaci da yaro. Na ce shi yaro saboda bai balaga ba, shi ko mahaukaci saboda ba shi da hankali. Waɗannan ko sun sha Ramadana ba za su rama ba ko ba za su ciyar ba, saboda wancan saboda yarinta, wancan kuma saboda hauka. Amma in yaro ya kai shekara 8 zuwa 9, 10, a fara koya masa azumi na nafila. To sannan ko muka yi bayani akan matafiyi da wanda yake mara lafiya. Shi ma rashin lafiya mun ce hawa hawa ne, wanda zai hana ka azumi da wanda zai baka wahala lokacin kana azumi, shi ma za ka iya shan azumi saboda shi. Sannan tafiya ma mun kasa ta kashi kashi, akwai tafiya da wahala, akwai tafiya mara wahala, akwai wanda sana'a sama gaba ɗaya tafiya ce. To sai dinga auna lokacin da ya san akwai wahala ya ajiye, lokacin da ba wahala sai ya ɗauka. Sannan ko muka yi magana akan mai ciwon larura, ƙishirwa zaunanniya ko kuma mai warkewa, da mai ciwon yunwa zaunanniya da mai warkewa, duk bayan lokaci sai ya sha ruwa, wancan duk bayan lokaci sai ya ci abinci. Waɗannan muka ce su ma wato idan zaunanne ne sai su dinga ciyarwa, in mai warkewa ne in suka warke sai su rama. Sannan kuma muka ce akwai tsoho da tsohuwa saboda larurar tsufa, akwai mai kuma larurar farfadiya da makamantansu, su bugun aljan da makamantansu. Wancan suka ce shi ma in ya ɗauko azumi farfadiya ta buge shi, in ya farka ya ci abinci ba zai rama ba. Wannan kuma saboda tsufa sai ya dinga ciyar da miskini a bakashin azuminsa. Wannan su ne su 12, in ka haɗa da wancan an samu wato 22. Sannan sai muka yi magana akan rashin ɗauko azumi da niyya, ridda, fasa azumi, cin abinci da gangan, shan ruwa da gangan, ƙaƙaro amai da gangan, saduwa da iyali da gangan. Muka ce duka waɗannan ainihin wato suna ɓata azumi, da kuma ƙaƙaro amai da gangan. Su ne muka lissafa guda takwas da suke ɓata azumi. Bai yi bayani akan kuma mustahabbancin abubuwan da ake so a yi a cikin Ramadana da abubuwan da ba sa karya azumi, wanda sun kai kusan 27. Allah ya sa da lokaci muka samu dama a sati na gaba za mu ɗora akan wannan guzurin Ramadana. Kuma ga wannan littafi na guzurin Ramadana wanda ba sai da shi ake ba, kyauta muke raba shi, wanda Allah ya sa ya je hannunsa ya samu, wanda kuma yake da hali zai ɗauki nauyi a buga a raba mutane kyauta. Muna da kwafi, akwai na Turanci, akwai kuma na kwafi na Larabci. Muna da kwafi kai na Hausa da kuma na cikin harshen Turanci, an fassara shi wannan ɗin zuwa Turanci. So wanda zai iya, ba siyarwa muke ba, kyauta muke raba, amma nuskar ba ta da yawa. Wanda yake da hali yake da iko zai iya ɗaukan nauyi a buga ya raba kyauta a cikin Ramadana. Saboda an yi bayani, na gaya muku abubuwa guda kusan Babin farko ya ƙunshi abubuwa guda 13, babi na biyu ya ƙunshi abubuwa guda 33, babi na uku ya ƙunshi abubuwa guda 28, kusan abubuwa kusan wato 70 kenan da wani abu mas'aloli a cikin wannan littafi. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure Allah ya yafe mana. Allah ya sa mu shiga Ramadana da alkhairi, abin da Allah ya kunsa a ciki Allah ya sa da rabon mu, Allah ya ba mu alkhairi, Allah ya mana albarka, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ba mu lafiya, tsare mana imaninmu da mutuncin mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.